الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha namu mai albarka Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine yake ba mu dama da kuma ara mana 'yan kwanakin da suka rage tare da samun yalwar lokaci tare da lafiya kuma wajen gabatar da wannan darasi namu mai albarka. 'Yan uwa, in ba mu manta ba, ranar wancan sati mun tsaya ne akan abubuwan da muka ɗauko darasi akan sauran abubuwan alkhairi, ma'ana albaƙiyatu salihatu, wanda muka ce yana daga cikin abubuwan alkhairi suna nan da yawa, wa'yanda sai muka gangaro ne su akan mazaje, sai mu sarrafa su mu komar da abubuwan alkhairin da za mu samu dangane da rayuwarmu da su abokanan zamanmu. Da haka 'yan uwa, idan ba mu manta ba, mun yi kashi na farko, mun yi kashi na biyu, za mu shiga kashi na uku. A cikin kashi na uku kuma sai lokaci ya mana halin nasa. Muna kan darasinmu ne mai albarka wa'yanda ko ba komai za mu ɗan tunasar. Mun ce a rayuwar cikin gida kina da wa'yanda suke koyi a ƙarƙashinki, kar ki zama abin da kike faɗa ba shi kike aikatawa ba. Mun ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace ta ƙwarai ba ta ƙarya. To ke ma kin ga kar ki koyi ki ƙarya, ballantana ƴaƴayenki su yi koyi da ɗabi'anki. Sannan a na biyu da muka shiga darasi na biyu, bayan mun gama maganganunta da isharanta da shirunta da kowa da komai, sai muka ce na biyu kuma mace ta ƙwarai tana ƙimantawa, tana darajantawa namijin nata. A taƙaice, idan dai har za ki ƙimanta shi, ki darajanta shi, kin san mafi ƙiman ɗa namiji a wajenki ko kuma ƙimanta shi shine ya zama kina masa ɗa'a da biyayya cikin duk abin da bai saɓa wa Allah ba. Amma duk abin da za ki yi wa ɗa namiji, in ya zanto kuma zai ce ki yi da bakinki ko ki ce ba za ki yi ba, ko kuma a aikace ki gwada ba za ki yi abun ba, ko kuma ƙiri-ƙiri ki gwada masa shi ɗin holoƙo ne hadarin kaka, to wannan ke ma kin tabbatar da cewa ba ƙima ba kike bashi, shi ya tabbatar da cewa shi ya zama kamar dada ta faɗi a yakuwa ne. Don haka 'yar uwa, ki kiyaye ko ba komai, kamar yadda musulunci ya faɗa, shine aljannanki shine wutanki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tabbas ba za mu samu abin da muke so ba har sai mun kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to shine za mu yi zamdakatar. A hakan ma dama muna ƙoƙari ne mu yi aikin da ya kamata a tsammanin kwaɗayin rahama da tsoron azaba. Domin ba wai mun ce dama duk abubuwan da muke tabbas muna da yaƙinin Allah ya karɓa ba, a'a, ba mu da yaƙini, sai dai muna da tabbaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai muka yi kuma muna masu yaƙinin an karɓa, in Allah ya yarda Allah zai karɓi wannan aikin. To wannan kawai shine muke sa.
A na uku kuma, bayan mun gama darajanta namiji da ƙimanta shi da abin da yake so, sai muka je na uku muka ce to ita mata ta ƙwarai ita ce wanda take gane cewa mijinta yana samo dukiyarsa ne da jiɓin goshi da kuma wahala. To in ko dai samo dukiya ne da jiɓin goshi, ashe yana da kyau ki ƙimanta abin da ya kawo, komi ƙarancinsa, komi ɗan kaɗan ɗinsa. Wannan ƙimantawa da zaki masa kuma yana daga cikin a yanda muka faɗa, ki tattali akan abin da za a cin, ki zanto ke ɗin ba kya ƙoro kuma ba kya almubazzaranci. Saboda shi kansa da ƙoro da almubazzaranci duka ɗabi'u ne waɗanda suke ababen zargi a gaban Allah. Kuma don haka to ke ba za ki so ki shiga cikin waɗanda Allah ya zarge su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummar manzo mutawassida ne. Da haka ba za ta yi ƙoro ba, ita kuma ba za ta yi almubazzaranci ba, kenan za ta yi iktisadi a cikin kominta, ma'ana za ta yi tsaka-tsakiya gwargwadon abin da Allah ya bata, gwargwadon wannan abin take iya tasrifinsa. To akan wannan ne muka tsaya, sai muka ce to ya kamata ki gane cewa a matsayinki na mata ta ƙwarai, wajibinki ne ki lura akan ƴaƴayenki. Ko babu komi kin san cewa su ɗin ne dai dama mutanen da ake barinki da su a cikin gida. To bayan ya kawo abinci, to kuma ki lura masa da ƴaƴa. Dama a cikin gida yana da kyau ita mace, tunda ita ne Allah ya bata, ba wai mun ce kai tsaye abin da yake ɗa namiji shi ba ruwansa da hakkin tarbiyya ba ne, a'a, yana daga cikin hakkokin tarbiyya. To amma da yake da mu ne suka fi rayuwa a cikin gida, mu ne muka fi shaƙuwa da su, suka shaƙu da mu. Shi baba shi dama hannun hagu hannun dama ne, don haka ita kuma uwa ita ce hannun haguna. Da haka za su haɗu ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai su ba da abin da ake so na mutumin kirki da zai fito a tsakaninsu. Amma ita uwa, kamar yadda muka faɗa, kullum ita ce wacce take da ɗawainiya da yaran, ke ce wadda ake so tun daga lokacin da suke ƙanana. Ke Musulunci ya ce ki riƙa karanta musu abubuwan da in sun zo za su kwanta, a tofa musu addu'o'i tun ma ba su fara wani maganganu ba. In aka zo lokacin da za a sa musu nono a baki, a sa musu da bismillah. Wannan tarbiyya ke ne Musulunci ya baki. Idan aka zo za ki kwantar da su, ki kaɗe musu wajen kwanciyarsu, wannan ma duk ke ne aka ce ki lura da wa'innan. Sannan kuma ke ce aka ce ki lura musu da irin yadda ba za ki bar su in magariba ya yi ba, a bar yara suna watsa a cikin gida ko suna watsa a waje ma, wasu har da ƴan waɗanda suke ƴan gwigwigwi suna da ƙafa, sai ki ga dab da magariba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu kiyaye su a cikin gidan, mu kiyaye su ko a cikin gidan ne, mu tattara su guri ɗaya saboda gudun kada wannan shaiɗaniya Ummu Subyan ta ɓata mana ƙwaƙwalen yara, wanda da yawa daga ciki kuma sai an zo yaro ko yarinya ta kai munzuli, sai kuma a ɗauka cewa wai rashin kunya ne take da shi, ko kuma a'a ita fitsararriya ne, ko dai wani makamantan irin wa'innan maganganu marasa daɗi, sai kuma baki ya daɗa ɓata shi wanda yake. Wannan ke ne a matsayinki na uwa aka ce ki kiyaye wannan. Shi a matsayinsa na uba kuma dama an ce ya kawo miki abincin da yake halal ne, ki shayar da ɗanki abin da yake halal ne. Komi na cikin gidanku da suturan da kuke sawa, wayannan duka halal ne ake so ya je ya nemo, domin shi yake da ƙarfin gwiwan da zai je iya kawo miki abin da zaki ci da abin da zaki sha. Ke dama naki tasrifi ne ko kuma sarrafawa ne a cikin gida, amma da sharaɗin kar a kawo miki abin da kika ko yaka haram ne ko yaki halal ne, duk ki daɗa gwamutsawa ki dafa ki ce to ai yanzun kan yanzu rayuwan ne babu wanda ba haka yake ba. A'a, wallahi akwai. Kar ki ce duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa in duniya za ta lalace gaba ɗaya, duk yadda duniya ta kai ga abin nan, to sai an samu bayin Allah na ƙwarai. Idan kika yi jama'u kuma kin cutar da wasu bayin Allah, yayin da zaki je lahira za a tambaye ki hakkin waɗanda baki sani ba, ki kuma yi bayani a kansu, kuma kin musu sharri, kin ga bai dace ba. Ki ce yanzu kan mafi yawanci dama kuma Da yawa aka ce ai shi yasa Allah ma in ya tashi bada bayanin marasa hankalin sai ya ce aksaruhum, mafi yawanci ba sa fahimta.